Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau, kashi na 41. Rufe system ɗinsa ya miƙe yana danna wata ƙararrawa don yin taron gaggawa da ma'aikatan shi. Nan fa suka shiga tururuwar shigowa cike da ladabi suka tsatsaya a mahallinsu. Bayan ya gama musu bayanai akan abin da ya tara su, sannan ya ɗora da irin barazanar da kamfaninsa take fuskanta. Ya kuma yi umarni da kar a sake baiwa wanda ya musu zanen gidajen da suka yi bandaro aiki. Bayan nan kuma ya buƙaci duk wanda ya san wani mai zane wanda ya ƙware akan aikinsa, ya je ya kawo shi, ya kuma sa shi ya taho da aikin da ya yi. Rabin 'yan gurin waɗanda suka san Hilal suka fara ihun sunansa, MHK. Wasansu kuma suka fito domin kiran makusantansu su zo, aiki ya samu. Cikin awanni 3 aka haɗa musu masu zane kusan su 15. Nan da suka gabatar da ayyukansu, wanda ko rabin na Hilal ba su kamo ba. Cike da ƙosa ya kalli zanen na ƙarshe, haɗi da miƙa wa injiniyan. "Call for another meeting, please. Ina son sanin dalilin da ya sa Hilal ya bar aiki a gurin nan." Cike da girmamawa injiniyan ya amsa shi, ya fita da sauri ya sake kiran wani meeting ɗin. Da harshen Turanci dattijon da bai wuce shekaru 50 da ɗoriya ba yake magana. "Na san akwai masu zanen gidaje da yawa. Amma kamfanin nan kowa ya san Hilal Kangiwa ne yake zanen gidajen da muke ginawa masu ɗaukar hankalin jama'a. Duk wannan masu zanen da kuka tara min, dan Allah ku ba su haƙuri. A je a nemo min Hilal mai ai to ai da shi, in ji nawa yake son a ƙara mishi." Cikin girmamawa manajan kamfanin ya ce, "Ba kuɗi ne suka yi mishi kaɗan bayan labai, matsala suka samu da Irfan, shine ya ce ya bar aiki." "Ya salam," dattijon ya faɗa yana dafe kan shi. Wato Irfan sai ya korar masa duk wani wanda suke kasuwanci tare. A kausashe ya ce, "Ba da namba waya shi, zan kira shi yanzu ya zo ofis ya same ni." Duk tashoshin katun ɗin yau ba sa yi zi, kin gani? Ta tsaida kan MBC 1. Tana yunƙurin canzawa wayarta ta ɗau ƙara. Ta miƙe da sauri ta zare wayar a caji. Ta wuce ɗaki tana waya da Jamal cike da so da ƙauna. Lamo Zainab ta yi cikin lallausa kujerar falon, tana kallo haɗi da limshe ido alamun bacci na son yin gaba da ita. Bata ɗauke idonta akan TV ba, dan ta san idan suka gama tallan dramas ɗinsu za su sako katun. Hannunta ta sa a baki tana sha a ɓoye kar Hilal ya kama ta. Yadda ta daɗe hannun a cikin hula, za ka rantse wani abin take sha daban. Kamar cikin mafarki ta tsinkaye kukan wata 'yar budurwa cikin tallan Arabic drama da ake yi. Sanye take cikin jallabiya baka, kanta yana da ɗan kwali. Zainab ta miƙe ta isa gaban TV dan kalolin hotunan budurwa ake ta nunowa. Daga wanda take kuka sai wanda take dariya. Adda, ta farta a hankali tana shafa fuskarta a screen ɗin. "Hey everyone, I'm Malika Sahib Saif. Sahibul Qalbi will be on cinema on the 3rd May, insha Allah. Don't miss the unconditional love story of Naina and Samir. Those in Egypt will see you on 5th and Istanbul on the D-Day. Love you all my fans. Mwah. Ya Hilal! Ya Hilal!" A ruɗe ya rufe laptop ɗinsa, ya buɗe ƙofa saboda kiran da Zainab take mishi. Duk tunanin shi wani abin ne ya same ta. Haki ya ga tana yi tana nuna mishi TV. "Adda, na gani a cikin TV, wallahi ita ce." A jiya zuciya Hilal yayi, ya ƙwace naɗin da ta yi wa hannunta da hula ya ce, "Wannan abin da kike yi shi yasa take miki gizo. Amma mu je in gani ko ita ce." Bon bayan shi ta yi suka zauna a falon lokacin an wuce talla an fara katun ɗin. A hankali ta ce, "An gama. Amma ka zauna, na san za su sake yin tallan, za ka ganta." Janyo ta jikinsa ya ce, "Bacci kike ji, my baby. Kwanta kin ji? An jima in kin tashi sai mu tafi yawo." Rufe idonta ce tana hango fuskan Malika, wacce ta yi mata lakabi da Nadiya. Babu abin da ya bambanta su zai tsayi da wayewa. Malika ta ɗan ɗara Nadiya da tsayi, sannan wayewarsu da gogewarsu ma san ba ɗaya ba ce. Amma kamannin fuska babu inda suka bambanta. Da tunani bacci ya gaba da Zainab. Kwantar da ita ya a gurin ya miƙe don ƙarasa research ɗin da yake yi akan aikin da gwamnati ke son bayarwa. Yana son applying aikin, amma ya san ya fi ƙarfin Papa ma ba shi ba. Cike da confidence ya applying haɗi da ayyukan da ya yi a baya. Tunanin yadda zai haɗu da mai A square TCC yake yi. Ya san zai yi aikin don kuwa ƙaruwarsa ce da shi baki ɗaya. In ya yarda suka yi aikin nan ba ƙaramin kuɗi za su samu ba. Wayar shi ya ɗauko don kiran manajan kamfanin. Tunowa da halinsa da ya sa shi ajiye waya ya ci gaba da tunanin yadda zai haɗu da CEO ɗin cikin sauƙi. Har ya miƙe zai shiga bayi ya ji wayan na ƙara. Da kamar ba zai ɗauka ba don ya ga baƙuwan namba. Wani sashi na zuciyar shi ya bashi umarnin ɗagawa ya ji ko alheri ne. Aiko Hilal ya yi farin ciki matuƙa da jin mai kiran nashi, don abin da ya daɗe yana nema kenan. Nan yayi alwala ya sallah haɗi da yin addu'ar Allah ya bashi ƙarfin gwiwa faɗa mishi abin da ke ran shi, ya kuma sa haɗuwar tasa ta zama alkhairi. Shiryawa ya tsaf cikin kaftan riga da wando ash. Ya daɗe yana son haɗuwa da CEO ɗin kamfanin da yake yi wa zane, Sheikh Atiku Sahib Saifuddin. Saboda wayannan ayyukan zanen gwamnati yake son ya nuna mishi, kuma yake son mishi gargaɗi akan macutan da ke gudanar da ayyukansa a kamfaninsa. Sanyi AC yaɗi da kamshi mai daɗi ke tashi daga cikin ofis ɗin.
Makeken hoton jikin bango idon shi ya sauka a kai, gaban shi ya mummunan faɗuwa. Su huɗu ne a jikin hoton. Irfan kaɗai ya gane saboda ya yi mishi sani mara daɗi. Hoton ‘yar budurwar da mahaifinta su suka fi ɗaga mishi hankali. Bai gama shiga damuwa ba sai da ya ji muryar mutumin ya fito yana mishi marhaban ya Hilal. Su ma tsaye da suka haɗa ido saboda tsabar firgici. Tabbas ya san Mama Suwaiba ba ta da wani ɗan uwa namiji. To wannan mutumin mai irin fuskarta daga ina ya fito? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya faɗa jiki na rawa. A zaton shiga moyayi da aljani. Ƙarasowa kusa da Hilal ya yi miƙo mishi hannu don su gaisa. Hilal ya kasa daurewa. Ya yi saurin tsugunawa don yi mishi gaisuwa mai irin ta Hausawa. Nan fa ya sake jin ƙaunar Hilal na yawo a cikin jininsa. Dago shi ya haɗe jikinsa da nashi, haɗi da sumbatar kuncin shi irin yadda Larabawa suke gaisuwarsu. Hoton da ke kan makeken tebul ɗinsa ko sai da ya kusa tsaye da numfashin Hilal. Hoton ƙato ne black and white. Fuskan nan ba ta da maraba da ta suma masu wai ba. Sheik, Nadiya da 'yar budurwar da ke cikin hoton. Bai ƙara samun kansa cikin ruɗani ba sai da idonsa ya tozali da sarƙa wuyan tsohon hoton. Wannan karan Hilal ya riga ya gama fita daga hayyacinsa. Kadda san da yake yi wa Nadiya ne ke kai shi wata duniya ta daban. Hannun dattijon da ya ji cikin nashi ne ya sa shi sauran matsawa baya. Da ƙarfi yake furta, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Cikin rashin fahimta dattijon ya nufo shi ya ce, lafiya? Me yake faruwa? Dan Allah kakka cutar da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shake karasa cike da zulumi haɗi da cewa, subhanallah. Jin ya ambaci sunan Allah ya sa Hilal nutsuwa, haɗi da nemo duk wata jarumtar shi. Ganin ya samu nutsuwa ya sanya shi cewa, mu shiga cikin falon ofis ɗin. Hilal ya bi bayan shi yana ambatan sunan Allah. Kallon Hilal Shek yayi yana tambayarsa damuwarsa. Hilal ya murmushi ya ce, babu komai. Kawai ya yi mishi kama da wasu relatives ɗinsa ne, and they are no more. Hoton ya kuma gani akan center table ɗin cikin falon. An haɗa pix mix da na Malika. Hilal ya ɗauki hoton a hannunsa, ya fito da wayar shi ya scroll ɗin hoton Nadiya ya nuna wa Sheik. Sakan 10 yana kallon fuskar Nadiya. Tabbas wannan ta yi kama da yaye shi, wacce ta rasu tun tana da ƙananan shekaru. Dan a lokacin tsoro ya fita a ran shi. Yana da tabbacin wannan ɗan uwan Mama Suwaiba ne ɓangaren uwa. Ya nuna sarƙar wuyan tsohon hoton. Da sauri Shek ya ce, "Mhm, ka san sarƙar ne?" Hilal ya gyaɗa kai ya ce, "Sosai, tana gurin grandfather ɗina." Gaba ɗaya sun manta zaman da suka zo yi. Kowannensu ya shiga shauƙin son jin labarin juna. A ina ya samu sarƙar? Yadda murya shi ke rawa ya sa Hilal dafa shi. Calm down, sir. Farin cikin da nake ciki ba zai bar ni in baka amsa ba. Sunanta kaɗai zan je sanya ni fita daga gurin nan cikin gaggawa don bayyana wa ‘yan uwana farin cikin da yake tunkaro mu. A gaggauce Shek ya ce, Atika. Hilal ya ƙarashe masa cike da ƙaguwa, don ya kasa jiran shi ya ƙarasa. Yes, she's my sister Atika, my only sister, my everything. Ya ƙarashe cikin matsanancin kuka, haɗi da rungumo hoton wanda ya zame mishi kullum. Ya Allah, Hilal ya faɗa yana zubar da hawaye. Nadia, where are you? Asalinki ya fara bayyana, ya ilahi. Tsatso mai kyau, I knew it. Nan gaba abubuwan shahara za su bayyana a gare ku. Ina kika shige, Nadiya? Kuka sosai suke yi. Shi Shek yana yi ne don a tunanin shi zai sake sanya ‘yar uwarshi a ido. Shi kuma Hilal kuka biyu ne ya haɗe mishi. Na farin ciki da kuma na baƙin ciki. Dan duk wanda ya kamata ya ga wannan farin cikin baya tare da su. Is this a scene or reality? Zazzaƙan muryarta ta karaɗe ɗakin. A tare suka kalle ta. Tana sanye da baƙin dogon wando, wanda ƙasan shi yake a buɗe sosai, sai milik ɗin riga mai dogon hannu. Kanta a yana da baƙin gyale, wanda ya bayyana gashinta har gadon bayanta. Ƙarasowa ta hankali a tashe tana faɗin, "Oh, Abu." Ta yi wurgi da jakarta kan dogo kujera ta zauna kusa da shi. Hawayensa ta fara share mishi tana magana da Larabci. Ta san Irfan ne kaɗai ke sa mahaifinta hawaye haka. Hoton da ya riƙe a ƙirjinsa ta karɓa ta zuba masa ido. Ta ajiye shi a mazauninsa ta dafa kafaɗin shi. Ba zan hana ka zubar da hawaye ba. Dan na san a wannan lokacin babu abin da zai sa su tsaya sai dan kansu. Tunda na zo duniya nake ganin hawayen nan. Please Abu, ka yi haƙuri, ka yi tawakkali. In kana da rabon ganinta za ku haɗu cikin sauƙi insha Allah. Tallafa fuskar ta ya haɗe da sakin murmushi bayan kukan ya ce, Allah ya kamun lokacin, my love. Yanzu na samu labarinta daga gurin Hilal. Kallon inda ya nuna mata ta yi, shigo ta tabbas ta gan shi, amma ganin halin da abinta yake ciki ya mantar da ita akwai mutum a gurin. Cikin ido ta kalle shi don shi ma ita yake kallo tun shigowarta. Mamaki ya hana shi furta komai don ya tsorata da hukuncin Ubangiji. Irin wannan kamanni har haka? Ya salam. Tabbas ba don gogewa da waye wasu ba ɗaya ba ce, da babu abin da zai hana shi kiranta da Nadiya. Takalmin kafarta mai tsini ta cire, ta miƙe rai a ɓaci haɗi da isa gurin Hilal. Ta riga ta gama hararo abin da ya kawo shi, ta san sarai ya zo da niyyar cutar mahaifinta ne. Shekara sama da 50 da ɓata ta sai zai zo ya taking advantage da san da mahaifinta ke wayaye shi?
Ya ce ya san inda take? Idan ya san inda take, me yasa bai zo da ita ba? He, ta faɗa haɗi da buga hannunta a setin idon shi. Firgigit Hilal ya ɗan matsa dan bai san ta ƙaraso inda yake ba. Kusa da shi ta zauna sosai, tana fuskantar mahaifinta tana dariya don kar ya gane manufarta. Wa ya aiko ka? Ta tambaya ba tare da ta kalli inda yake ba. Cikin rashin fahimta ya share hawayen da ke makale a idon shi ya ce, "Ban gane ba." Za ka gane ni. Hannu ta sa cikin nashi ta ce, "Mu je, akwai tambayoyin da zan maka." Miƙewa idan ta fara jan hannun nasa tana tafiya. Da Larabci ta ce wa mahaifinta tana zuwa. Sai da ta gama jero masa zarginta a kansa, cike da faɗa kamar za ta mare shi. Ran Hilal ya ɓace sosai. Magana ta ta ƙarshe ce ta sa shi daka mata tsawar da ta daidaita ta. Yes, na san Irfan. Na san shi sosai. Ehe, I knew it. Na san Irfan ne ya sa ka wannan aikin. Don ku samu kuɗin banza ku je ku yi iskancin ku. Ku ko kunya ba kwa ji? At your age a ce ba ku san yadda za ku dinga samun daily income ba sai kun yi cuta? To this deal is cancelled, sai dai ku nemi wani. Ta nuna shi da ɗan yatsa ta ce, "Wallahi in na sake ganin ka a gurin abuna sai na maka ɗaurin rai da rai. Babu inda ba a sanni ba worldwide, duk inda na nemi alfarma akan get out." Hilal ya faɗaɗi da bige hannunta ƙasa. Duk sanyin da ya shige shi na rashin Nadiya ya fice ga baki ɗaya. Count me out, ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba. Sannan Irfan a kamfanin nan na san shi. You must be stupid idan kika yi tunanin na zo ne don kuɗin mahaifinki. He called me himself. Go and ask him. I'm his company architect. Ban taɓa ganin shi ba sai yau. And what I know yasa ni faɗi, saboda your aunt is my relative. Hannu na ya ɗauko wayar shi ya nuna mata hoton Nadiya. Ganin jikinta ya fara sanyi ta tsimu da mamaki ya sa shi ƙwace wayar ya ce, "I have my own self-respect. Na san I'm nothing like your father, but I'm contented with the little I have. Anyways, I'm not needed here. Ku je ku nemi real ƴan uwanku tunda ni fake na kawo." Yana kaiwa na yi hanyar waje haɗi da buga tsaki. Da gudu ta sha gaban shi haɗi da riƙe mishi hannu. "Sorry, sorry, sorry, please." Ta faɗa tana ɗan tsugunawa a ƙasa. Kwace hannun sai zai yi magana ya ji muryar Sheik a bayan shi. Ka yi haƙuri Hilal, she's always like that. Akwai ta da tambayar da za ta kai mutum bango. Zo ka zauna, na yarda da kai 100%. Hilal ya juya ya koma kan kujera ya zauna, fuskan nan a murtuke. Wannan babu abin da ta haɗa na hali da Nadiya. Kalamanta na cin mutunci sun mishi zafi matuƙa. Dannewa kawai ya zauna don sauke nauyi. Ba don ita ba, sai don Nadiya da Sahafis. Tambayoyi Shek ya fara yi mishi. Babu abin da ya iya faɗa mishi sai dai kawai ta haifi twins. Yadda ya ga ya ruɗe da murna ya kasa sanar da shi ta mutu. A ranar mai da Hilal ciki ne kawai Shek bai yi ba. Tafiya ya shirya masa ta private jet ɗin abokinsa, dan baya son delay a zuwa ganin 'yar uwarshi da zuri'arta. Murna ta sa shi yafe mata neman shi da bata yi ba. Ta san irin ukubar da ta tafi ta bashi a hannun Umul da 'ya'yanta. Ya share hawayen shi bayan ya tuno gararan da ya yi a baya wanda ya zame mishi tarihi. Har Hilal ya bar ofis ɗin bai kalli inda Malika take ba. Ita kuwa sai kai kawo take yi da kayan kwaɗayi tana dire mishi. Ta san bata kyauta mishi ba. Idanta ya rufe ya hana mata hango kamalar fuskar Hilal. Sukukutai yin ranar har ta koma gida. Duk abin da take yi Hilal kawai take gani. Masifar shi da komai nashi burge ta yake yi. San bai wani bata fuskar amsan nambar shi ba. Ta yi yawon duniya sosai. Ta haɗu da maza haɗaɗɗu waɗanda suke macewa a kanta. Bata taɓa karo da wanda zuciyarta ta yi na'am da shi ba tun bayan mutuwar Na'im sai Hilal. Sahibul kalbi. Ta farta a hankali. Kwatanta soyayya da mai zafin zuciya irin Hilal zai yi armashi. Murmushin da ke kan fuskar ta sam ya ki ɗaukewa. Tana hango abinta da Ummi na sakowa daga sama, cikin jallabiya ta yi saurin nutsuwa. Ta isa gurinsu don tambaye su inda za su a daren nan. Amsar da ya bata ya sanya ta yin murmushi mai kyau, haɗi da cewa su jira ta dan Allah za ta raka su. Jira fa Mali. Ummi ta faɗa da harshen sa na Larabci tana riƙe haɓa. Kwantar da kanta ta yi akan kafaɗin Abu ta ce, "Abu, kaga Ummi ko? Zan jira ki, komai da ke zan yi. Ke za ta fara gani tunda sunanta gare ki." Rungume shi ta haye sama da gudu don shiryawa. Habibi, 40 minutes, ka san jiran Malika. Bata gama rufe baki ba ta hango ta cikin purple jallabiya mai walƙiya. Ta naɗe kanta da mayafin jallabiyar, sai ta fito a asalin balarabiyarta. Light makeup ta yi wanda ya fito da kyawunta na musamman. Kamshinta kuwa daɗinsa kansa zai sa mutum ya yi bacci bai shirya ba. Atika Atik Sahib Saifuddin kenan. Ta haɗu matuƙa. Tun tana ƙarama take sha'awar drama. Shi yasa sam ta ƙi mai da hankali akan karatu, ga ta da ƙoƙari sosai. Ganin hakan yasa abin ta yi mata jumping. Tana da 14 years aka kai ta university inda ta karanta theater art. Da yake field ɗinta ne sai ta dage sosai don kullum cikin drama suke. Hakan yasa ta ƙware sosai. A yanzu duk ƙasashen Larabawa babu inda ba a santa ba. Haka tsirarin 'yan wasu ƙasar irin Najeriya masu kallon Arabic dramas su ma sun santa sosai. Shekarunta ba su wuce 21 ba, amma wayewarta ta zarta ɗan shekara 30. Kin yi kyau my love.
Kiss ta manna mishi a kumatu ta ce, "Thank you, Abu. Na san an yi complain ko?" Dariya ya ce, "As usual, kin santa." Gaba Ummi tai tana dariya ta ce, "Kwaji da shi." Ba su sha wahala gurin zuwa gidan ba, don estate ɗinsu sananne ne sosai. Da fara'a Hilal ya tarbe su tun daga ƙasa, dama ya gama shirya wa zuwansu. Ya faɗa wa Anti Rima zai yi baƙi, amma bai faɗa mata ko su waye ba. Zainab na zaune tana homework tana zana sunan da yake ɓace mata a kai. Malika Sahi, Malika Sa'id, Malika Sahab. Haka ta dinga rubutawa a bayan littafinta. Ko da ta ji an murɗa ƙofar, duk Anti Rima sun je suna musu maraba, bata dago ta kalle su ba. "Nadiya." Hina ta faɗa a hankali tana nuna Malika. Dago kai Zainab ta miƙe da sauri ta isa gurin su. Kallonsa ta shiga yi ɗaya bayan ɗaya. Ta san ba Nadiya ba ce. Saboda idan ita ce, abin da za ta yi ya wuce ta tsaya tana kallonta. "Malika Sahab ko?" Malika ta yi dariya ta tsuguna kusa da Zainab ta ce, "Sahib dai, my young fan. Ko dai brother ki ne faɗa miki sunana?" Ta ƙarashe tana kallon Hilal. Zainab ta yi shiru don turancin na Malika ya fi ƙarfinta. Anti Rima ce ta katse shirin ta hanyar nuna musu gurin zama. Bayan sun gaggaisa, Anti Rima ta kalli Sheik, cike da al'ajabi za ta yi magana Hilal ya riga ta. Dan baya son ya san mutuwar ‘yar uwar shi sam sai ya je ga mijinta. "Mom, wannan kanin maman su mama Suwaiba ne." Labarin yadda haɗuwarsa ta kaya ya ba su wanda ya cika ta da mamaki. "Lalle komai da sanadinsa. Sanadin aiki ya sa ka je ka samu wannan muhimmin abin. Kai ma sha Allah, wallahi na ji daɗi sosai." Introducing ɗinsu Hilal ya yi, yana zuwa kan Zainab da Sheik ya kasa daina kallon ta ya ce, "Your granddaughter, sir, she is yours." Hawayen farin ciki ne ya fito mishi don ya ji ta sosai a jininsa. Miƙewa ya ɗauko ta ya saka ta a jikinsa. Ya ƙosa a waye garin gobe ya je ga zuri'a shi shaƙiƙan shi, wanda yake da rashin su tun ƙuruciya. A gidan Papa ya same su, shi ma ya farin ciki sosai, suka hira kasuwanci da na iyalai. Sheik jin kanshi yake yi kamar yau aka haife shi, dan ya fara jin kamshin yan uwan shi, dangin shi na uwa. "Assalamu alaikum." Gabaki ɗayansu suka mai da hankalinsu kan mai sallamar. Zainab ta sako daga cikin Abu ta ruga da gudu gurin Mira. "Anti Mi, zo ki ga Malika da nake baki labari ɗazu." Hankalinta san bai kai kan Zainab ba. Tana can tana kallon Malika da ta sa kafa tana shafo ta Hilal yana matsarwa. Ta damƙe tire ɗin hannunta don saura kiris ya faɗi ƙasa. "Mu je zi." Har ƙasa ta tsuguna ta gaida su Abu, sannan ta miƙe ta nufi kujerar da su Hilal suke. Kan hannun kujerar ta zauna. Ganin duk manyan suna can suna hira sai sa ta mishi raɗa a kunne. Dariya sosai yayi don ya gama gane inda ta dosa. Ya miƙe ya nufi ɗakin shi. Ta bi bayan shi rai a ɓace don ta gama ƙulewa. Ta dangwaro da tray ɗin da ta yi mishi snacks akan madubi. "Mira, please. Kar mi creating scene a gidan nan, kin ga muna da baki." "Eh, na ga baki. Su bakin da suka san inda suka zo ai na same su suna hira. Kai fa, ko kunyar irin iyaye baka ji, ka zauna kusa da mace tana shafa kafa kana jin daɗi." Wannan karan dariya yayi mai sauti wanda ya kular da Mira. Ya sa ta sakin kuka mai ƙarfi. "La'ila, ke, rufa min asiri please. Haba Mira. Yarinyar nan ke ma kin san tafi ƙarfi na daga yanayinta idan kika kalla." "Me zan yi da yanayinta ne? Abin da idona ya gane min shi na lura da shi. Na gama fargabar wata, yanzu kuma ga wata za ta shi." Mira, ya katse ta haɗi da tsugunowa gabanta. "Na faɗa miki na rufe shafin soyayya yanzu a rayuwata. Bana tunanin zan sake faɗawa cikin ta so quick. Na faɗa miki ki yi haƙuri. Wallahi in na ce miki zan yarda ki jira ni, na san cutar da ke kawai zan yi. Ba zan iya sake yin wata soyayya ba. You are my best friend tun muna yara. Don Allah mu tafi a haka. Allah zai baki wanda ya fi ni alkhairi." Share hawayenta ta yi ta miƙe ta ce, "Na gode Hilal. Zan yi haƙuri da kai don dama na san ba so na kake yi ba." "No Mira." Ya faɗa haɗi da matsowa kusa da ita. Hawayen da ya makale mata ido ya share mata ya ce, "Ki san Allah ina son ki, amma ba zan iya zaman aure da ke ba. Who will be the husband?" Yadda ya tambaya cike da zolaya ya sa ta yin dariya. Ta san irin matan da yake so, yara ƙanana wanda zai musu yadda yake so. Baya son a juya shi sam. Ita kuwa Mira kusan mate suke amma bata girme shi ba. "Shikenan, all the best, bestie." Ta faɗa tana murmushi. "Allah ya sake baka wata soyayya wacce ta fita da. You will always be my best, Mira. Allah ya baki farin ciki ke ma." Wonderful. Malika ta faɗa tana ƙarasowa haɗi da tafa hannu. Ta tsaya a tsakiyarsu cike da tsiwa. Hannun Mira Hilal ya jayi mata magana da Hausa don ya san ba ta ji. "Mu je in raka ki, ba kunya ne da yarinyar nan ba." Da kallo ta bi su, ta rasa ainihin abin da ya sa ta biyo su. Kwafa ta kama hannun Zainab suka bar falon. Lokacin har su Abu sun miƙe da niyyar tafiya. Wayarta ta ɗauko suka yi hotuna kala-kala da Zainab da Hinad. Har ƙasa su Anti Rima suka raka su. Tana ganin Hilal ya nufo inda suke ta yi saurin sanya Abu cikin mota. Gefen direba ta shiga, ta sa shi ya koma mazauninta. Sai da ta ga ya zo dab da mota ta tada ta, haɗi da bata wuta da ƙarfi.
Tana kallon yadda ya tsaya cike da mamaki. Ta fito da hannunta waje tana mishi wani irin sign wanda bai gane ba. Tana gama juyar da motar ta leko ta mishi gwalo sosai, hari da kaɗa kai da ido. Tsantar kan shi da dariya sosai yana faɗin, "Naughty girl. Matsalar 'yan drama kenan, komai nasu sai sun mai da shi wasan kwaikwayo." Har ya karasa cikin ɗakin shi bai bar hango yadda ta yi mishi da fuska ba. Duk abin da yake yi in ya tuno sai ya kece da dariya shi kaɗai. Masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.